إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 5, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihin ya inganta, shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Dutsen Tanshi, wadda muka saba gabatar da darasi a daidai wannan lokaci. A can baya, cikin ikon Allah, mun tafi hutu na sallah. To, Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawo da mu wannan guri, za mu ci gaba da wannan karatu da izinin Allah. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci, ya taimake mu, ya mana agaji, ya mana gudumawa irin tasa. Kuma abin da muka gabatar a baya na ayyukan alkhairi wanda Allah ya azarta mu da su, muna roƙon Ubangiji ya karɓa mana su. Abinda kuma muka gabatar na kurakurai da laifuka, muna masu tuba zuwa ga Allah, masu komawa zuwa gare shi.
masu roƙonsa gafara akan waɗannan ababai da muka gabatar. Allah mana gafara baki ɗaya. So, muna ƙara godiya karo na biyu ga Allah da ya sake mana wannan arziki dai na haɗuwa a wannan guri don ci gaba da wannan karatu ɗin da muka saba, wadda muna karatu ne a janibi mafi tsada, janibin tauhidi, wanda shine farkon da'awan dukkan manzannin Allah, dukkan bayi masu kira zuwa ga Allah, da shi suka fara kafin kome ya biyo baya. Kuma shine farkon da'awar dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai hukunta lamarinsa. Wannan karatu muna gabatar da shi ne a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami a Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yawa wannan shahararren littafin tauhidi na babban malamin tauhidi الشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله mai suna Kitabu Tauhid. A karatun da ya gabata kafin mu tafi hutun azumi, mun kai ƙarshen babu ma ja'a fil lawi. Haka ne ko? Babu ma ja'a fil lawi, babin abin da ya zo na hani game da mutum wani abu ya faru da shi ya dinga cewa da na sani, da kaza, da kaza, da kaza ne. Mun kai ƙarshen wannan babin. Yau za mu shiga sabon babi. Duk da dai da yau ɗin wani darasi na daban na so na yi, amma na ɗaga darasin insha Allahu sai zuwa satin gaba, akan mas'alar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kace nace a kayansu. Wasu suka taƙarƙare, suka dage, suka tsaya, suka dinga kalato dalilai, suka dinga kalato dalilai da za su fake da su don kore wannan maganar, wanda kuma akwai dalilai wadda ke ba na kala ba, tabbatattun dalilai, hujjoji da suka tabbata akan haka. Ga littattafai da yawa, domin da har ma na shirya littattafan zan taho da su, sai na ce zan bar darasin sai in Allah ya kai mu sati na gaba, don mu zo mu karanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi da kansa da bakinsa game da waye? Game da mahaifinsa. Kuma hadisi ne yana Sahihu Muslim, yana kuma Sunan na Abi Dawud rahimahullah, da ma dai sauran littafai. Amma sai aka zo aka wayi gari wasu suna ƙoƙarin nasaba wanda ya tabbatar da haka ɗin ma zuwa ga abin da bai kamata ba. Wannan shine cikan rashin adalci wa ilimi da kuma nassoshin shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa da bakinsa ya faɗa, ya ce babansa na wuta.
Shi da kansa da bakinsa ya faɗa. Ga nan hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa finnar. Kaji ma taken babin, babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa finnar. Ƙarƙashin babin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa wani mutum cewa inna abi wa abaka finnari. A kuma ƙarƙashin wannan babin Imamu Muslim ya kawo wannan hadisi. ‘Yan da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulmi ne, Imam Muslim ba zai kawo hadisin a ƙarƙashin babu bayani anna man mata alal kufri dakhala nar ba. Sa'annan ita ma mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika, haka Allah ya so, haka Allah ya ga dama, shiriya na Allah ne. A sa'annan kuma in ya ga dama ya hadi man ya sha wa yudhillu man ya sha. In ya ga dama sai ya shirya da wanda yake so, kuma sai ya batar da wanda yake so. Shin masu faɗan kaza da kaza ɗin nan suna nufin Allah ba zai iya sa iyayen manzon Allah su zama su ba musulmai ba ne? Bai sa baban Annabi Ibrahim ya zama ba musulmi ba? Bai sa matan Annabi Nuhu ta zama ba musulma ba? Bai sa matan Annabi Lutu ta zama ba musulma ba? Bai sa ɗan Annabi Nuhu Kan'ana ya zama ba musulmi ba? Duka ai dai kuna korewa ne wai saboda nasabarsu da annabawan Allah. To wayancan ba annabawan Allah ba ne? Wayancan ba manzannin Allah ba ne? Wayancan ba ɗan aikan Allah ba ne? Me yasa kuka tabbatar da nasu kuka kore na iyayen annabi? Ko wayancan ne kawai Allah zai iya yin haka da su banda iyayen manzan Allah? Har ma sai ka na cewa ai masu faɗan haka kaza da kaza da kaza suna faɗan maganganun da ba su dace ba. Babu wanda ya ce maka wai shi yana farin cikin iyayen manzon Allah sun zama ba musulmai ba. Akwai wani malamin da yake ba da labarin cewa iyayen manzon Allah ba musulmai ba ne don yana jin daɗin haka? Eh? Shin malamin da yake faɗakarwa haka yana gwada murnansa ne da farin cikinsa na cewa iyayen annabi ba musulmi ba ne, shi yasa yake faɗa wa duniya? Ka'ida ne na ilimi, ilimi kuma zo sai a faɗa, ba kuma shi ya faɗa ba. Wai shin ku masu kare cewa iyayen annabi ba musulmai ne, ko mahaifin annabi musulmi ne, ko kuka fi annabi sanin babansa, ko kuma ku kuka fi annabi son babansa, ko ku kuka fi son mahaifiyarsa, sa'annan ku kuka fi sanin hakikanin yadda mahaifinsa yake da mahaifiyarsa? Ko da shi ba annabin Allah ba ne, shi ne ya fi ku cancanta da ya sani waye babansa, balle kuma shi aka masa wahayi. Kuma gashi hadisi annabi ya faɗa da bakinsa, inna abi wa abaka finnari. Annabi ne ya faɗa wannan hadisi ne, yana Sahihu Muslim, babu bayani anna man mata alal kufri dakhala an-nara. Kaji a ƙarƙashin babin da yake kenan. To annabi ya faɗi wannan da bakinsa, sai kai ka zo kuma kai kana musantawa, kana ce ba haka ba. To yanzu annabi ke ƙaryatawa kenan. Dan shi ya faɗa, dan shi ya faɗa. Kuma ka san annabi baya ƙarya. Annabi mutum ne mai daraja, annabin Allah, manzon Allah, ɗan aikan Allah, badaɗin Allah.
Baya magana kan son zuciya. In kaga ya faɗi abu, to wahayi aka masa daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana kan son zuciya. Saboda haka ina ga wannan darasi kawai zan bar shi ya zama insha Allahu darasi ne mai zaman kansa a sati na gaba mai zuwa insha Allahu ta'ala, wanda ke gwada dalilai da hujjoji da littafai zan kawo, da littafai da dalilai da madogara wanda magabata da yawa suka tafi a kai cewa iyayen manzon Allah da mahaifinsa da mahaifiyarsa ba musulmai ba ne. Haka kuma Allah ya so, wallahu kuma ala kulli shay'in qadir. Kuma Allah yakan shirye wanda yake so, yakan batar da wanda yake so. To na fi son sai in mun zo darasin nan kawo littafin. Akwai littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai har littafin ma da su ɗin suke yawan buga ƙirji da shi. Ga wani littafi a nan ku gan shi, littafi ne wanda suke yawan kafa dalili da shi cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulmai ne, bayan ma mutuwarsu an tashe su wai sun karɓi musulunci. A'a, to haka a cikin magana akwai tuka da warwara. Kun ce su ahlul fatara ne, tunda su ahlul fatara ne, me kuma sai an tashe su su sake karɓi musulunci? Kaga akwai tuka da warwara. Tunda kun ce ahlul fatara, su ahlul fatara ne a fahimtar ku cewa su ahlul fatara ne, saboda haka sako bai ishe musu ba, Allah ba zai musu azaba a kai ba, kuma kun sake cewa an tashe su kuma sun karɓi musulunci. A'a, kaga duk yara mana kenan tuka da warwara, akai aka a dawo, akai a dawo, akai a dawo. Me kai ku shan wannan wahalar? Wannan littafin suna kafa hujja da shi. Sunan littafin At-Ta'zimu wal Minnatu fi anna Abawai Rasulillahi fil Janna. Littafi ne na Jalaluddin wato Abdurrahman As-Suyuti. To amma idan ka ga kalaman da ke cikin littafin, ba a kawo wasu kalamai da za su ba da tabbacin abin da suke ƙoƙarin karewa ba, don ba a kawo wani bayani da ya tabbata ya inganta a cikin littafin akan cewa haka ya faru ba, kuma haka bai faru ba, illa iyaka kame kame ne, a kama can a saki, a kama can a saki, a kama can a saki. To insha Allahu a karatu na gaba da izinin Allah za mu yi wannan darasi har inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya bayyana cewa ita mahaifiyarsa ma alamun cewa ita ba musulma ba ce, sadda ya nemi ziyara, wato ziyaran kabarinta, kuma ya je ya ziyarci kabarin. Allah ya masa izinin ziyaran kabari, amma ya nemi a ba shi dama ya nema mata gafara, sai Allah ya hana shi. Ya nemi a ba shi dama ya nema mata gafara, sai Allah ya hana shi. Dan Allah, a cikin kaba'ir akwai wata kabira minal kaba'ir wanda mutum zai aikata ta wadda za a haramta a nema masa gafara? Wallahi babu ita. In duk wayewan garin Allah mutum riba yake ci, in duk wayewan garin Allah mutum aikin ta'asa yake yi, idan ya mutu ba a haramta maka kace Allah ya gafarta masa ba. Ba wanda ake haramtawa a nema masa gafara sai wanda ya mutu akan kafirci, sai wanda ya mutu akan kafirci. Kuma bayani ya zo da ke gwada annabi ya yi kuka ne sadda ya nemi ya nema wa mahaifiyarsa gafara aka hana shi. Ya yi kuka har sai da ya sa waɗanda suka yi gefensa su ma suka fashe da kuka.
Kuma dan tausayin mahaifiyarsa ne. Me ya tausayin da ya mata? Ta mutu a wani hali wanda yake ba halin me ba, ba halin Islam ba. Dan inda a halin Islam ta mutu, ba za a hana shi ya nema mata gafara ba. Wannan kuma da shi ne ma malamai suka jin kafa hujja. Da ta Ibnu Taymiyya a littafinsa Aljawabul Bahir, Aljawabul Bahir fi Zuwaril Maqabir, sai da ya kawo bayanin ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin babin ya halatta mutum ya je ziyartar kabarin kafiri don wa'azantuwa. Ƙarƙashin wannan babin Ibnu Taymiyya ya sako wannan hadisi na bayanin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga kabarin mahaifiyarsa. To a taƙaice wannan duka bayanai ne da ke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayensa Allah bai ga dama su zamanto musulmai ba. Kuma cewa su ahlul fatara kamar yadda suke ɗaukan ahlul fatara ɗin ba haka ba ne. Babu wata al'ummar da za a ce kwata-kwata manzo bai zo mata ba. Allah ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, illa khala fiha nadhir. Da aka ce fataratun min rusul, ba zai fice dan yankewa ne na wani lokaci da aka samu manzanni ba su zo ba, amma kafin aiko su din ai akwai da'awar wasu manzannin. Na'am, kafin aiko su akwai me? Akwai da'awar wasu manzannin yana nan shi ke gudana kafin wani annabin ya zo. To haka waɗanda suka rayu a wannan zamanin, in kaga sun zama cikin kafirai, to sun bijirewa da'awar wancan annabin ne, sun bijirewa tafiyar wancan annabin ne. To amma ni abin da ma yake bani mamaki, yaya aka yi suka yadda Abu Ɗalib ba musulmi ba ne? Don Allah ya tambaya, da Abu Ɗalib da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi taimakawa musulunci? Abu Talib. Wane ne ya dinga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya wajen isar da addini? Abu Talib. Menene matsayin Abu Talib gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai babbansa ne, ko ba babbansa ba ne? To shin waɗannan mutane sun yarda Abu Talib ya mutu ba musulmi ba ko ba su yarda ba? In sun yarda ya mutu ba musulmi ba, me yasa suke shakkan iyayen manzon Allah ba musulmai ba ne? Ai in dai taimakawa ne kan musulunci ma, Abu Talib ya fi taimakawa Annabi kan musulunci sama da waye? Mahaifinsa. A tarihi mahaifin Annabi ma, Annabi ya same shi ne? Bai same shi ba. Amma Abu Talib fa ya yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai har ma ya ce ya san addinin Muhammadu shine mafi alkhairin addinin, wato mafi alkhairin addini na halittu. Don wasu halittu suke bautawa Allah, ya ce babu wanda addinin sa ya zama shine mafi alkhairin addini sai addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har ma yake cewa shi ba dan yana jin tsoron kar a zage shi ba, kar a ce shi ya yi addinin yara ba, da ya mika wuya ma wa addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Abu Talib duk da haka ya mutu a matsayinsa waye? Ba musulmi ba. Ba ma irin ƙoƙarin da manzon Allah bai yi ba sallallahu alaihi wasallam dan Abu Talib ya musulunta, bai musulunta ba. Ya mutu akan kafirci, akan addinin gargajiya, akan addinin bautan gumaka. Saboda me? Saboda Allah bai bashi shiriya ba. Haka Allah ya me? Haka Allah ya so. To kai ka zo kana tawili, ka shiga da ka koma nan, ka tsallaka can, ka yi tawili, ka ce a'a, to duk wannan kana wahala kanka ne. Ga abin da ya fito ƙarara, abin da ya fito ƙoro-ƙoro, kai kuma ka bari kana ta kalci kalci, ka kamo can, ka kamo can, ka kamo can. Ni ina ba da shawara, Don Allah masu da'awa, in abu ya tabbata ƙarara gashi a nassi, bai kamata a tsaya ana ta kace na ce akan kare abin da an san kariyan da ake bashi kalace kalace ake yi. To Allah dai ba mu dace. So za mu bar darasin da na musamman sai sati na gaba insha Allah. Na'am, yau za mu shiga sabon babi a wannan littafi, shine babun nahi an sabbin rihi, babin hani game da zagin iska. Ka san akwai jahiliya irin na mutane da yawa. Mutane suna da jahilci, suna cikin addinin musulunci amma ba su san menene addinin musulunci ba. Ana samun wannan. Da aka samu wani idan iska ta kaɗa ko wata guguwa ta taso ko ta karya masa kayan amfanin gona ko ta rusa masa wani ɓangare na gida ko ta ɓata masa wani shashen abin nan ɗin amfaninsa, to za ka ji yana zagin iskar, yana tsine mata, yana la'antanta, tsinanniya, shegiya. Har ya samu wasu ma irin 'yan gargajiyan jejin jahilci sukan ma bi iskar ma da jifa da duwatsu, da jifa da sanda, da jifa da itace, suna zaginta, suna ɗura mata ashar, shegiya, tsinanniya, la'ananniya, kaza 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 da sauransu, saboda jahilci, saboda jahilci. To zagin iska jahilci ne. Zagin iska yakan iya taɓa wa mutum tauhidinsa. Da idan ka zagi iskar nan, ka zagi mai gudanar da iskar ne, don iskar ba ita take gudanar da kanta a kashin kanta ba, ba ita take gudanar da kanta a ƙashin kanta ba. Akwai mai gudanar da ita. Waye shi? Allah shi ne mai gudanar da ita. Saboda haka ba a zagin iska, kamar da ciwo ma ba a zagin sa. Ka san da dama daga cikin musulmai ka ce ai wannan ciwon ai shagen ciwo ne, ai wannan ciwon shege la'anannen ciwo ne. Duk wanda ka ga yana zagin ciwo ko yana la'antansa, to yana da wani nau'i na jahilci a cikin addininsa. Ina fata muna fahimta. Ba a zagin ciwo. Sa'annan kuma ita ma iska, kowane irin kaɗawa ta yi, kowane irin asara ka samu a sanadiyar iskar, to kar ka zagi iskar, dan in ka zage ta to ka zagi wanda ke gudanar da ita ne, mahaliccinta Allah. Wannan abin da ya faru da kai a sanadiyar iskan kaddara ne na Allah, kaddara ne na Allah. In kashe ma dabbobi ta yi, kun sa akwai iskar da ke kashe dabbobi ai, dabba kai, akwai iskar an taɓa yin irin ta ma'anan taragu taragu na jirgin ƙasa, ba ya tsaga su ba. Iska ita ma rundunar Allah ne. Arrihu jundullah, arrihu jundullah, wani shi ma rundunar Ubangiji ne. In ya ga dama sai ya azaba da shi ga wanda ya so, kuma ya rahama da shi ga wanda ya so. Saboda haka ba a zagin iska. Amma bari mu karanto hadithin kuji. Malam ya kawo hadisi ya ce, an Ubayy bin Ka'ab radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tasubbu riha, fa idza ra'aytum ma takrahun faqulu: اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. Kunji abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan hadisi dai Imamu Tirmidhi ya fito da hadisin, sa'an nan Imamu Ahmad ma ya fito da hadisin.
Wasu malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Wasu malamai sun ce hadisin bai inganta ba, wai saboda a cikin hadisin akwai al-A'mash. Al-A'mash ɗin nan yana daga cikin masu yin tadalisi. Yana daga cikin masu yin me? Tadlisi. Sa'annan akwai kuma an ana. Duk kuna karanta wannan ilimin a ilimin hadisi wanda kuke ranar Litinin. Sakamakon haka suka ce hadisin bai inganta ba. Suka ce hadisin bai inganta ba, suka za'afa hadisin. Amma babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin a cikin As-Silsilatul Ahadithu Sahiha, hadithi na 2756. Ka je ka dubi hadisin a As-Silsilatu Sahihatu na babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, hadithi na 2756, ya ce hadisin ingantacce ne. To bari mu fasara hadisin. An Ubay bin Ka'ab, an karɓo hadisin nan ne daga Ubay ɗan Ka'ab. Daga Ubay ɗan Ka'ab radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: La tasubbu riha, kar ku zagi iska. Fa idza ra'aytum ma takrahun, in kun ga abin da ba kwa so a cikin iskar, iska ta taso tana kaɗawa, tana ɗaga rufin gidanka, tana ajiyewa, tana kakkare wasu abubuwa, kaga ba ka san irin wannan iskar. Na'am, to me za ka yi? Sai ka nemi tsari daga sharrin iskan gurin ubangijin iskar. Na'am, sai ka nemi tsari daga sharrin iskan a gurin ubangijin iskar, wanda shi ke gudanar da ita. Ai iskar ba wai ita a kashin kanta take gudana ba, mai gudanar da ita shine Allah. Yana da dama ya ce mata dakata, ta dakata. Yana da dama ya ce mata ci gaba, ta ci gaba. Duk yadda ya ga dama haka za ta yi. Sai ka nemi tsari daga sharrin da ke cikin wannan iskar a gurin ubangijin iskar. Sa'annan ka nemi alkhairin iskar a gurin ubangijin iskar. Waye kenan? Allah makaɗaici, abin bauta shi kaɗai. Kar kuma ka je, kun san nau'o'in jahilci suna da yawa. Wani zagi yake yi da la'antar iskan, da tsine mata, da kwashe mata albarka. Wani kuma jifanta yake da duwatsu, wani kuma jifanta yake da sanda. To wani kuma jahilcinsa, idan ya ga ta taso sai ya dinga neman tsari da aljanu. An koya masa kiran wani katon shaiɗanin aljani. Da zaran ya ga iska ta tashi tana kaɗawa, sai ya fara daga ya su kaza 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 kaza, ina kiran sunan wasu aljanu wai su kare shi daga wannan iskar. Kamar yadda Allah yake ba da labarin wasu ma a can da suke neman wani irin wannan tsarin da aljanu. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kaga wasu ɓangaren mutane, wasu mazaje a cikin mutane, ba mazaje kawai ba. Wancan an kawo ne saboda wani sanadi da yasa aya ta sauka. Allah yake ba da labari a kayan wannan. To amma ba wai iya mazan ne kawai suke kiran aljanu ba, akwai maza akwai mata. Yanzu wani in iska ta taso sai ya ta kiran sunan aljanu, Aljani wani, aljani na bakin rafi, shugaban aljani, inna uwar aljanu, kaza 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 kaza. To kaga wani ya zama haukaci kenan. To wannan duka karantarwar yan bidi'a ne, yan bidi'a karantarwa ne, yan bidi'a waɗanda suke me, waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da son zuciyarsu. Amma babu wanda ake roƙo sai waye? Sai Allah. Ko kuma iska ta taso ka dinga kiran wani shehi, ko ka dinga kiran wani gausi, ko ka dinga kiran wani kuɗubi, ko ka dinga kiran wani daga cikin wa'anda ka lakkana musu ko kuma ka raɗa musu sunan su waliyai ne ko masu karama, ka dinga kiransu. To wannan kuma ka zama mushriki, ka zama mushriki saboda ka kira wani wadda ba Allah ba. Idan musiba ta same ka, kira Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka annabi ce fa idza ra'aytum ma takrahun, in kun ga abin da kuke kyamata ko abin da ba kwa so a cikin iskar, faqulu, sai ku ce Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih, ya Allah mu ɗin nan muna roƙonka daga alkhairin wannan iska, wa khairi ma fiha, da kuma alkhairin da ke cikin wannan iskar. Kaji idan baka iya da larabci ba, kafin ka koyi larabci ka dinga faɗa da Hausa. Malama ki ji ni a gida, ko malami ka ji ni a gida, ko malamai ku ji ni a gida, idan baki iya larabci ba to koya da Hausa. Jini gani ina faɗa, ka ce ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan iskar da kuma alkhairin da ke cikinta, kuma ina neman tsarinka daga sharrin wannan iskar da kuma sharrin abin da ke cikinta. Kun ji? In kai haka ka addu'a ko? In baka iya larabci ba, baki haddace larabcin ba, to sai ke da Hausa. Saboda yanzu wani in kace za ka koya masa wannan larabcin, ko wata in kace za ka koya mata wannan larabcin, sai kun fi wata guda ɗaya kuna kokuwa. Ana samun irin wannan matsalolin da yawa. Amma koya da Hausa, amma kuma ba a sauke maka larabcin ba, koya da larabci. Amma a yanzu dai musamman abin da nake ƙara jaddadawa, kun ga yanzu ne lokacin da iskoki suka fi zuwa lokacin ruwan sama ɗin nan. Musamman kafin a yi ruwan sama za ka ga iska wani kila ma kin shirya ɗan garinki a waje za ki ɗai tuwo, kin auno shi da tsada, ko ɗan shinkafanki, iska ta taso, ta kwashi ɗan kwalin ta jefar ta sheƙar da garin. To kaga in ba sa'a bace wannan shegiyar la'ananniyar iska, ko na siyo abu bashi ma na karɓo, amma wannan shegiyar la'ananniyar iskar ta zo ta yi kaza kaza. Duk wanda ka ga na yin haka akwai nau'in jahilci tare da shi. Ai ba iskar ne ta haka ba, Allah ne ya sarrafa ta ta yi haka. Saboda haka sai ka ɗauki wannan a matsayin jarrabawa gare ka, ki ɗauka a matsayin jarrabawa ne gare ki. Kar ki faɗi mummunan abu, ki koma zuwa ga Allah. Kar ka faɗi mummunan abu, koma zuwa ga Allah. Sai Allah ya canza maka da abin da ya fi shi alheri. Dama ka kin ɗan karɓo ɗan bashin mudun gari ɗaya, kina dama ana ta tarairayarsa, ko kuma ana ta kewaye shi, ko kuma ana ta tattare shi, ana ta bashi tsaro. Iska kuma ta zo ta ɗaga ta watsar. Sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ujurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ko to sai ki wannan addu'a. An fahimta? Saboda haka ‘yan iska ya taso ya kaɗa, ga abin da ake faɗa, ki ce ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan iskar da alkhairin da ke cikinta, ina kuma neman tsarinka daga sharrinta da kuma sharrin da ke cikinta. Ka ji fasara a Hausa kenan. In a Larabci ne kuma, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rihi wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi.
A fassara Hausan man gama fassara yadda addu'a take ba fassara Hausa. Kuna ji na? Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih. Ya Allah, mu inna muna roƙonka alkhairi wannan iska, wa khairi ma fiha, da kuma alkhairin da ke cikinta, wa khairi ma umirat bihi, da kuma alkhairin abin da aka umarce ta da shi. Kun ji da umarnin Allah take gudana. Gaji Allah da ya maganan abin da iska na Annabi Suleiman ma mai Allah ya ce wani Suleiman riha, sai Allah ya ce me? A banda wannan inda Allah yake cewa tana gudana da me? Tajri rukha'an. Ku tuno dai ayar. Tajri bi amrihi ne ko? Tajri bi amrihi. Yawa. To ko da ke wasu malamai za su ce bisa ga umarnin da Annabi Suleiman ya mata iskar, amma takan tafi da umarnin Suleiman din bisa ga umarnin waye ne? Umarnin Allah ne. Bisa ga umarnin waye? Umarnin Allah ne. In Annabi Suleiman din ya ce mata ta kai shi guri kaza, ai da umarnin Allah take tafiya. Allah ne ke sa ta me? Ta gudana ta kai shi inda zai je din. Ba wai ita a kashin kanta take gudana ba. In ya ce ta gudana din shi Annabi Sulaiman, wa yake sa iskar ta gudana? Allah. Na malam. Allah ne halicce ta, kuma Allah ne ke gudanar da ita. Tajri bi amrihi rukha'an haythu me asaba, ko in ba na manta ayar ba. Saboda haka sai ka ce, ya Allah, muna roƙonka alkhairi wannan iska da alkhairin da ke cikinta da alkhairin da aka umarce ta da shi, kuma muna neman tsarinka daga sharrin wannan iska da sharrin abin da ke cikinta da kuma sharrin abin da aka umarce ta da shi. To in ka wannan addu'an shikenan, kamar kayi da larabci ne, amma kuma ka koyi da larabci din. Yayin da baka iya ba, an baka dama ka yi da Hausan, amma kuma ka koya da larabci. Bari sake maimaitawa. Ya Allah, mu muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan iska, alkhairin wannan iska da alkhairin abin da ke cikinta da kuma alkhairin abin da aka umarce ta da shi. Muna kuma neman tsari da kai Allah daga sharrin wannan iskar da kuma sharrin abin da ke cikinta da sharrin abin da aka umarce ta da shi. Kun ji addu'a da za ka yi kenan, ba zagi ko la'ana ko kuma kiran wasu daban waɗanda ba Allah ba, ko aljanu ko mutane, ko aljanu ko mutane, kaka kira su, kira Allah. Hadisi ne wanda muka ce Imamu Tirmidhi ya fito da shi, kuma mu yi bayanin ingancinsa a baya. Malam, ban san lokaci ba. Saura minti 5? To za mu tsaya haka ko akwai tambaya? Za mu tsaya haka sai mu ba da wa'annan mintoci 5 ɗin na tambayoyi. Saboda haka kun ji dai ba a zagin iska. Idan ka ga wannan zagin iska sai ka yi masa nasiha, sai ka ba shi uzurin akwai jahilci tare da shi. Ka ba shi uzurin akwai mai jahilci tare da shi, amma wai in ka ba shi uzurin ba ƙyale shi za ka yi ba, sai ka yi masa nasiha. Sai ka ce masa wane zagin iska ba kyau, wane la'antar iska ba kyau. Ko kuma ka ji wannan roƙon wani aljani saboda tasowar iska, sai ka yi masa nasiha, ka ce masa wane kiran sunan aljani ba kyau. Ko ka je da kiran sunan wani shehi, sai ka masa nasiha, ka ce masa ba a kiran sunan wani shehi idan aka ga iska ta taso tana jijjiga haka. Sai ka masa faɗakarwa. In Allah ya sa yana da rabo zai ji, in Allah ya sa yana da kaso na alkhairi gurin Ubangiji sai ya karɓa. Amma in babu, ko ka masa nasihar ma ba zai ɗauka ba. To saboda haka ka ji addu'ar da za ka yi.
In ka iya da Larabci to ga ta nan: Allahumma inna nas'aluka khayra hadhihi ar-rihi wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi, aw riwayar wannan kuma Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rihi wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rihi wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Kun ji addu'ar. Saboda haka a matsayinka na musulmi wanda ke cikin musulunci, bai kamata ba a ce ka kasa sanin cewa iska ɗin nan Allah ne ke gudanar da ita ba, har ka zo kana zaginta ko kana la'ananta ko kana jifanta ko kana maganganu, kana binta da gudu. A'a, wannan kuma ya zama wani nau'i na hauka. Allah ka tsare mu. To zan dakata a nan saboda tambaya in akwai mai tambaya. Wa alaikumus salam.
Ina neman tambaya ne ga su wanda suke tawili akan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wuta.
Sallam. Kai kana son kai tambaya ne akan wanda suke tawili kan cewa iyayen annabi wai an ce suna wuta, suna musun cewa iyayen annabi ba kafirai ba ne.
Sai su nuna mana gurin kuma su gaya mana gurin a ina suke.
Sai su gaya mana a ina suke, su nuna mana gurin a ina iyayen annabi din suke. To kuma tambaya ta gaba, sun fi annabi sanin iyayensa? Ga wata ma ƙarin tambayar: sun fi annabi sanin iyayensa ko kuma sun fi shi san iyayensa? Ai tambayar kenan. Shin kun fi annabi sanin iyayensa ne ko kun fi annabi san iyayensa? Ai kun san ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kaga in kuka ba da amsa kuka ce annabi kun fi shi san iyayensa, sai mu ce to kun yi ƙarya, ƙarya kuke yi. In so ne annabi shi ya fi ku san iyayensa. Bai ƙida a ce iyayensa su zama mai ba, su zama shiryayyu kamar yadda ya so baffansa Abu Talib. Wani irin ƙoƙari ne annabi ya ba akan baffansa Abu Talib ya musulunta? Ya am qul la ilaha illallah, ko ba haka ba ne? Annabi ce masa, ya kai baffa, ka ce la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Dan yana son me? Ya cika kan musulunci. Amma ƙarshe mai Allah ce masa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Tunda ya ka yadda Allah shi ke shirye da wanda ke so, to me abin musu a nan? Annabi Ibrahim din ma Abul anbiya'i, babansa ba musulmi ba ne. Kaga shi din ma sun tsaya suna wa alqur'ani ma tawili. Allah ya ce sunan baban Annabi Ibrahim Azara, suka ce ba babansa ba ne, babbansa ne. Wai babbansa ne. A zahiri Allah ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, Azara kaji fa, atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Sai adda Allah ya ambaci sunansa ce abuhu Azara, sunan babansa Azara. Sai ka dinga tawili ga abin da ke zahiri ya fito ƙoro-ƙoro, ya fito ƙarara da nassin Alƙur'ani da yaren Larabci wadda ma ya fi bayyana wurin kiran uba ko ka tsaya suna tawili, suka ce ba babansa ba ne. To waye ɗinsa ne? Wai babbansa ne. Ƙarya suke yi, babansa ne, kuma haka Allah ya faɗa. Ka hannu abin nan ɗinsa tawili ne, kamar da Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya zanta da Annabi Musa zantawa. Sai suka ce sam, ai ba Allah ne zanta da Annabi Musa ba, sai dai Annabi Musa ne ya yi wa Allah magana ko wa kallama Allahu Musa taklima. Suka ce a'a, sai ya zama wa kallama Allah Musa taklima, sai Allah ya zama maf'ulun bihi, Annabi Musa ya zama shine fa'il, shine magana da Allah, ba Allah ne magana da shi ba. To da Allah ya tashi ƙaryata sai ya ce falamma ja'a Musa ko Limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Kaji Allah kenan ya iya ƙure maƙaryata, ya ce wa kallamahu rabbuhu. To nan kuma sai muga iya ƙaryan da iya tawili. Wa kallamahu rabbuhu. Saboda haka gaskiya mu daina tawili. In abu ya tabbata kawai abu ya tabbata. Mu duk da muke faɗa wannan ba muna murnan iya annabi sun zama ba musulmai ba ne. Mu ba muna faɗa da murna muke malam. Duk malaman da suke magana kan cewa iyayen manzon Allah ba musulmai ba ne, suna faɗa dan suna jin daɗin iyayen annabi ba musulmai ba ne. Eh, yanzu misali, ba ana ba da labarin abin da ya faru tsakanin sahabbai ba na yaƙi, ana jin daɗin abin da ya faru ne? Eh, ina ce ana ba da labari ne saboda abin da ne na ilimi, tarihi, abu ne na ilimi ake isar da shi, ba wai shi mai faɗan yana farin ciki ne da abin da ya faru a tsakaninsu ba. Kamar yadda wanda yake cewa iyayen annabi ba wai yana faɗa ba ne don shi yana jin daɗin iyayen annabi ba musulmai ba ne. A'a, daina isar da sako ne na ilimi, kuma annabin shi ya fara faɗa. Mutum ya kawo ma hadisi kuma ka ce kai baka da hadisin ba, shi da yake da abu ƙoro-ƙoro a cikin nas, a cikin a doron hadisin annabi da bakinsa ya faɗa, ko kuma za ku kalace kalace ne a cafko wancan a duro wancan. Wallahi malam, in ka ga yadda ake ta tafiya da dawowa a cikin wannan littafi, gashi gashi a gabana, gashi na sake saka shi ku gani. Sunan littafin At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai Rasulillahi fil Janna. Gashi littafin, idan ka ga a tafi a dawo, a tafi a kawo wannan, ba wasu dalilai gamsassu da suke tsayayyu akan wannan. Amma sai mutum ya zo kana kawo masa hujja ga hadisi ingantacce a Sahihu Muslim, yana kawo maka wani tawili a can. Hatta Imamun Nawawi za ku ji abin da ya faɗa ai, hatta nan wajen ziyarar da annabi ya mahaifiyarsa ɗin nan, har ya kawo magana ma wai ahlul fatara da ake cewa ahlul fatara, ya kawo bayani akai a sharhinsa da yawa Sahihu Muslim. Duk da na faka littafan na ajiye su kawai, na sa cewa darasin sai satin gaba in Allah ya kai mu ne magana akan sa, in Allah ya ga dama ya yarda ya kuma hukunta haka. To amma a ce maka mutum yana da dalili na da hujja, kuma sai a ce ai duk wanda ya ce kaza ma akan iya ma kila a ce ma an hana ma kar a faɗa, kuma gashi ba kana da dalili kana da hujja. Inda mutum ya faɗi abu ne haka nan bayi da littafi, bayi da dalili, bayi da hadisi, bayi da madogara, kaga wannan abu ne wanda za a iya kalubalantarsa. Amma ni da nake da dalili, nake da hujja mai ƙarfi, ka ce a'a, to kai waye ya baka daman kai ka kawo naka? Dan me kai ka kawo naka ne kuma ka ce ba zan kawo na ba, wadda ni nawa ma ya fi naka ƙarfi? Don ni nake da hujja mai ƙarfi, ga littafai ga su nan. Yanzu ni a nan ma kawai zan iya baka reference ɗin littafai za su kusan biyar. Kaga idan ka je ka dubi Sahihu Siratin Nabawiyya, Sahihu Siratin Nabawiyya na babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka je ka dubi littafin ka ga bayanin da ya hatta akan ahlul fatara din ma. Ka je ka dubi Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, shi ma sai da ya kawo wannan hadisin inna abi wa abaka finnar, wallahi da ya kawo shi. Shi ma al-Allamah al-Albani rahimahullah a Sahihu Siratin Nabawiyya sai da ya kawo wannan hadisin, da ma hadisin ziyaran annabi ga mahaifiyarsa sai da ya kawo. Sa'annan ka dubi shi wannan Aljawabul Bahir fi Zuwaril Maqabir. Ga kuma wani littafi ma mai suna At-Tadhkiratu bi Ahkamil Maqabara, At-Tadhkiratu bi Ahkamil Maqabara.
Wanda wani malami ya wallafa mai suna Abdulrahman bin Sa'ad Ash-Shashri. Dan littafin nan ga nan littafai da yawa, ka je kuma ka ɗauko sharhin Sahihu Muslim, ka ga bayanin da Imam Muslim yayi. Saboda haka inda babu ƙasa ake gardaman kokuwa, ko ba haka bane? Inda babu ƙasa ake gardaman kokuwa. To dan Allah mu daina tawili akan abin da ya tabbata, ko saboda muna da adawa da wani, ko muna da wani ƙulli da wani, ko muna da wata rashin fahimta da wani. A'a, shi adalci adalci ne, gaskiya kuma gaskiya ce, kowa ya faɗe ta. Sa'annan ƙarya ma ƙarya ce, kowa ya faɗe ta. Ana kallon gaskiyar ne a matsayinta na gaskiya, ba wai sai an kalli wanda ya faɗe ta ba. Sa'annan kuma akan ɗauki ƙarya a matsayin ƙarya ce ba tare da la'akarin waye ya faɗi ƙaryar ba. In dai ƙarya ce, sunanta ƙarya, kuma in gaskiya ce ma sunanta gaskiya. Allah ka taimake mu. Mu ba ma murnan cewa iyayen manzon Allah ba musulmai bane, ba ma farin cikin haka, amma kuma annabin sallallahu alaihi wasallam a bakinsa muka ji, dan shi yace inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka yana wuta. In baka yarda baka je ka dubi Sahihu Muslim, babu bayani anna man mata alal kufri dakhala an-nara. A ƙarƙashin wannan babin wannan hadisin yesu. Allah ya ba mu dace. Na'am, akwai wani mai wata tambayar? Ko lokaci ya mana? To lokaci ma ya cika daidai wa daida. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.